Har yanzu dai muna nan a kan karatun O da muka fara a jiya. Yau za mu yi magana kan O O guda biyu ne a cikin kalmomin Turanci. Misali kamar wannan kalmar look. Muka duba look, za mu ga L O O K. An fahimta? Sai wannan kalmar room, ga wannan kalmar food, ga wannan kalmar foot, ga wannan kalmar tool, ga wannan kalmar good, ga wannan kalmar choose, ga wannan kalmar school, ga wannan kalmar football, ga wannan kalmar afternoon. Afternoon. Idan muka duba duk gaban da aka samu O a gurin, OO ne guda biyu. Sannan muka lura, za mu ji salon furucin yana fita a matsayin U ne. An fahimta? To in aka samu OO a Turanci, mafi yawa kalmomin Turanci furucin shi a U yake fita. An fahimta? Shi yasa duk kalmomin muka kalla za mu ga da wannan furucin suke. An fahimta? Misali, me fassarar look? Look, gani. An fahimta? Duk da dai tana nufin nema. Idan aka ce "Go and look for him", je ka nemo shi. In dai aka ga for a gaban look, wannan look ɗin tana nufin nema ne. Look for. What are you looking for? Me kake nema? Go and look for him. Je ka nemo shi. Gane? Don't look for me. Kar ka neme ni. An fahimta? Sai gashi haka, what are you looking for? Me kake nema? In kai kuma zaka ce ina neman, misali a ce littafi na ne, sai zama I'm looking for my book. Ina neman littafi na ne. An gan shi? Sai wannan. To idan kuma aka samu at a gaban look, wannan tana nufin gani ne. Inda zan ce "Look at me", kalle ni, ko kuma in ce "Stop looking at me", ka daina kallo na, ko kuma "Why are you looking at me?" Me yasa kake kallo na? An fahimta? So looking for means nema, looking at means gani. An gane? To ga wannan kalmar room, mun sani ɗaki, food abinci, foot ƙafa, foot ƙafa. For example, like I bruised my foot. Na kurje ƙafata. Bruise shine kurjewa, bruise kurjewa. Don aka sama D ɗin a ƙarshe na nufin past tense ne, an riga an ji ciwon. So I bruised my foot. Na kurje ƙafata. Foot, foot means ƙafa guda ɗaya, ta nan tafin ƙafa. An gane? In aka ce kuma feet shine guda biyun duka. To I bruised my foot. An gane? Sai tool, me tool means kayan aiki. Sai good, good shine wannan good dai, wannan ai mun riga mun saba da ita. Choose, zaɓi, zaɓa. An gane? I need to choose a new book to read. Ina son in zaɓi sabon littafi da zan karanta. An gane? What do you want to choose? Me kake son ka zaɓa? An gane? So choose yana nufin zaɓa. Go and choose one. Je ka zaɓo guda ɗaya. An fahimta? Shine choose. Choose. An gane? Sai wannan kalmar school. Wannan mun riga mun sani. I'm going to school. Na zuwa makaranta. Is there is any school around here? Shin akwai wata makaranta a kusa da nan? Sai football. Wannan ita ma. Sai afternoon. Afternoon ita ce gaisuwan da ake yi da rana. Daga lokacin da 12 ta yi na rana. In za ku gaisa da mutum, sai dai ya zama good afternoon, good afternoon, how are you doing? Haka, an fahimta? Kamar yadda idan kuma aka kai ma kamar daga ƙarfe 5 yamma can ta yi sosai, abin da ya tafi har a yi kwanciya bacci, ita kuma gaisuwan nan good evening, good evening, how are you doing? Sannan sai idan ana tare, wasu suna yin kuskure su ce good night a matsayin kamar gaisuwan dare. Gaisuwan dare ba good night ba ne, good evening ne. An fahimta? Idan kuma ana tare ne, kamar misali muna tare, kowa zai je ya kwanta irin sai da safe, shine good night. Good night a matsayin sai da safe take. Good morning, ina kwana. Good afternoon, barka da hantsi, da rana kenan. Good evening, da yamma can da daddare. Sannan good night sai da safe. An fahimta? So afternoon ita ma muka duba za mu ga OO ne, shikenan. An fahimta? Abu na gaba da za mu yi shine O da A a Turanci. O da A a Turanci a matsayin O yake kawai. Shi ma O furcin shi yake tafiya. Misali kamar wannan kalmar board, board, wannan kalmar abroad, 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 wannan kalmar broadcast, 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 wannan kalmar soap, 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 wannan kalmar lord, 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 wannan kalmar lawn, Lawn, lawn. Wannan kalmar goat, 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 goat. Wannan kalmar boat, boat, boat. Wannan kalmar road, road, road. Wannan kalmar goal, goal, goal. Wannan kalmar approach, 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 approach. Wannan kalmar throat, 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 throat. An fahimta? Idan muka kalli wannan gaba ɗaya furucinsu, za mu ji a O yake. An fahimta? Board, abroad. Me ma'anan board? Board kamar misali irin haka ana cewa blackboard means allo, kamar allon da ake rubutu a kan shi, shi ma board ne. Sannan irin abin da ake sa snooker ɗin nan, wannan ɗin da ake shimfiɗawa, shi ma board ne. Sannan board dai tana da ma'anoni da yawa, an fahimta? Sannan irin har da a wani lokacin ma mutum zai ji an yi aiki da ita a matsayin shiga mota. Get on board means shigo ciki, amma na mota ne. Da zan ce I got on board means na shiga ciki mota, jirgi, duk haka ake, har jirgin ruwa, an fahimta? So shine abroad kuma ƙasashen waje. Abroad ƙasashen waje. Misali kamar a ce he traveled abroad for business meeting. Ya yi tafiya, travel shine tafiya. He traveled, ya yi tafiya, abroad zuwa ƙasar waje, for business meeting, domin meeting ɗin kasuwanci, an fahimta? For example, za ka iya tambayan wani, have you ever been abroad? Shin ka taɓa zuwa ƙasar waje? Ƙasar waje. Have you ever shine shin ka taɓa? Za ka tambayi wani, shin ka taɓa? Have you ever read a book? Shin ka taɓa karanta littafi? Have you ever seen the police officer? Shin ka taɓa ganin ɗan sanda? So shine have you ever been. To abroad means ƙasar waje, sai broadcast means watsa labari. An gane broadcast, watsa labarai. Sai soap, sabulu, load, load, wannan load haka take da load, lodi. Sai loan, bashi, an gane? I request for a loan to buy a car. Ina roƙon bashi in sayi mota, an fahimta? I request for a loan. Request shine roƙo, for a loan to buy a car. Ina roƙon bashi in sayi mota. Loan means bashi. Sai wannan kalmar goat, akuya, boat, jirgin ruwa. An gane? Our boat capsized in the sea. Jirgin ruwan ya kife a teku. Capsized shine kifewa. Capsized in the sea, ya kife a teku. Our boat capsized in the sea. Jirgin ruwan ya kife a teku. An gane? Sai road. Road mun sani. Road mun sani. An gane? Sai goal, buri. I will achieve my goal. Zan cimma burina. I will achieve my goal. Zan cimma burikana. Sai approach, kusanta. Go on approach. Approach, kusanta. The election approaches. Zaɓe yana kusantowa. I will approach him with this question. Zan je masa da wannan tambayar. So approach means kusantar wani abu. I will approach him with this question. Zan kusance shi da wannan tambayar. Sai throat, maƙogwaro. Throat, maƙogwaro. An fahimta? Throat, maƙogwaro. So idan muka duba duk za mu ga furucin a O yake. An fahimta? A O furucin yake. OA, OO. OO a matsayin U, sai OA a matsayin O kawai. An fahimta? To shi ma nan za mu taƙaita, sai kuma gaba mun tashi. Har yanzu dai muna nan a O ɗin da muke magana a kai.